Waye ne?
'Yan sanda ne.
'Yan sanda?
Eh.
Su su su.
Su su su.
Ko yanzu ya fito a shirye muke tsabda mashi muke jira.
Zan iya ɗaukan dukkan hukunci da ka ɗauka, na yadda wallahi kowane iri ne shi.
Gaskiya ka nuna min kai gwarzon namiji ne.
A yanzu kake magana, amma gaba za ka iya sona?
To, Allah masani.
Mai farautar giwa abu biyu yake fuskanta.
Ga kisa ga sata.
Kawai ni zan miƙa kaina na wuta saboda na tabbatar kawai kaddara ta ce a haka.
Amma ka sani kafar ka kafata.
Ranki fansa ne a gare ni, kawai ne ki bannan da tafi.
Kamar yadda ranka yake fansa a gare ni ba.
Yanzu shikenan tafiya za ka yi ka bani.
To ya za a yi?
Ni gaskiya ba na so ka tafi.
Ina so ki maimaita min abin da kika ce.
'Yar ƙananan mutane.
Ba ki da tarbiyya gaba ɗaya a nan ɗina kike. Da haka yanzu na sake ki saki ɗaya.
Mutuwa ne, shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa ne shi, dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Shi so dangin mutuwa so dangin mutuwa ne shi, so dangin mutuwa ne shi. Shi so dangin mutuwa ne, shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa ne shi, dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na
Ta mutu ko?
Baba ya ƙara.
Alhamdulillah.
To Allah ya ji kanta.
Amin saboda amin. Amin. Amin.
Can ɗantani ya gaya mun gaisuwa.
Eh, haka ne.
Muna gona ma. Muna gona ma aka ce to sai muka Bari mu yi tana.
Gaskiya ne. Wallahi. To ya za a yi? Sai a gode. Amin. Amin. Amin.
Ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Amin saboda
Salati 10 ga Annabi. Allah ya sa ta huta. Allah ya shayar da ita ruwan alkausara. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To Allah ya ji. Allah, nagode, nagode. Eh, to ya za a yi? Amin annabi.
A yau ruwa ya kare wa ɗan kada. A da yana ta murna. Yanzu ba wani dama da yake samu ya face-face a ruwa. Komai ya kare sai dai kama kame.
Kama kame? Kama kame ka ce. To a in dai kama kame ne ba ni kaɗai na fara yi ba. Mutane da dama sun yi kafin ni in yi kama kame. A ciki ma da masu farkafa karfofi.
Me kake nufi?
Wanda ya tsirgu da shi nake. Ai dama baki idan ya san abin da zai furta to bai san me abin da za a maida masa ba. Saboda haka, oho.
Akwai idan haka ne, kana ɗaya daga ciki. Saboda tun lokacin da ka haɗu da Ramma ka zama tamkar tauraruwa mai wutsiya. Saboda tun da kuka haɗu ta kwanta rashin lafiya har yanzu ana ta ƙoƙarin samo lafiyar ta abu ya gagara.
Kaga kenan ba ni kaɗai ba ne karma, har da kai a ciki.
Ni ina da abin yi. Kanka ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya.
Abokina, abinda nake so da kai, ka sa haƙuri da dangana a cikin zuciyarka. Ramma dai Allah ne ya baka ita, kuma shi ya karɓa a masa. Zaman bayan gari ba naka ba ne.
Idan ban je bayan gari na zauna tare da Ramma ba, ina kake son je in zauna domin in samu salama? Ni a gani na ba zan samu sukuni ko kwanciyar hankali ba. Matsawar ba na jin domin ta kusa da ni, ko da ba ta raye, gani na a kusa da kabarinta na fi samun sukuni.
Wannan ba shine mafita ba aboki. Mafitar ka ɗaya, kada ka sake ka bar Rabe ya zauna lafiya.
Audu kenan. Ko me dalilin ka na faɗin haka?
Saboda zaman lafiyarsa shine mutane zai sa mutane su gane cewa mutuwar Ramma ta fi damunsa fiye da kai.
To ai tana raye ban bari ya zauna lafiya ba. Ballantana yanzu da nake mai kallon saboda shi ta mutu. Zancen zan bar shi ya zauna lafiya ko cikin kwanciyar hankali bai mata so ba. A har kullum abokina ina gaya ma ya kamata ka gane halayyata. Kai ɗin nan shaida ne, ka san kowane irin motsina dangane da soyayyata da Ramma. Ka san kowane motsina dangane da abin da yake tsakanina da shi Rabi. Da haka ba zancen in bar shi ya zauna lafiya. Wallahi.
Allah kai ce mu roƙe ka idan abin mara kyau da mai kyau ya same mu. Allah ka ji ƙan Ramma, Allah ka mata rahama, Allah ka sada ta da annabin rahama. Ya Allah ka karɓi addu'an mu. Allah ka ji ƙan wannan baiwa Allah taka. Ubangiji Allah ka sada ta da gidan aljanna. Allah ka yafe mata kurakuranta don girman Sayyidu Sadati.
Burinka ya cika, ni da kai mun yi ragas.
Ban gane me kake nufi ba. Cikar burina fa kace. Ta yaya hakan zai kasance cikar burina alhalin mutuwa ta manya kan ƙauna? Bata bari na cika burina na auren Ramma ba. Ai kai kamata in ce ma burinka ya cika, saboda ni na san burinka bai wuce in rasa Ramma ba. To na rasa ta, burinka ya cika, sannan hankalinka ya kwanta, sai kuma me?
Sai ka tashi ka tafi ka barta ta kwanta cikin salama. Ta mutum ma amma sai ka biyo ta. Wannan wace irin naciya ce da gwarzama.
Kai Idi, ka gyara kalamanka. Sanin kanka ne tun kafin Ramma ta koma ga mahalicinta. Ta wuce. Ka gane?
Ƙarya kake. Ramma ta wuce tun fil azal. Yaushe ka zo? Yaushe ka santa? Har za ka yi ƙoƙarin mallakawa kanka ita.
Ai baka san wani abu ba. Sanin lokacin da na zo da sanin ya aka yi muka da ita baka buƙatar shiri domin ka fi kowa sani.
Kai Rabi, kada ka kuskura. Tsautsayi ya ɗebe ka, ka faɗa min ba daɗi. Kada ka kuskura kai abin da zan aikata ma. Don ba ƙaramin aiki na ba ne. In kawar da kai daga doron duniyar nan.
Kawar da ni baka ce. To bari ka ji in gaya maka. Ai dama duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zuba masa da gari. Sannan duk wanda ya shiga soyayya dole ya fuskanci ƙalubale, saboda haka hasali ya samu. Ko ka taɓa ganin wanda ya shiga soyayya bai fuskanci haɗari ba? To idan baka sani ba, daga yanzu ka sani, shi so dangin mutuwa ne. Saboda ka in ka kashe ni akan Ramma ba wani abu ba ne ba. Dama ita Allah ya riga ya karɓi rayuwarta. Kaga shikenan idan ka kashe ni sai in tafi can mu haɗu da ita a can, mu ci gaba da soyayyar mu a can. Babu wanda zai shiga mana rayuwa.
Ku ci gaba da soyayya ku, hankalin ku a kwance. To ba zan kashe kan ba. Kuma ina mai baka umarni ka gaggauta barin nan domin ni ne da dace in zauna tare da Ramma.
Na ji wannan. Sura na gaba.
Maye kawai.
Ka mutum ma amma baka hakura ba.
Ai kai kamata ka hakura, ka rabu ita ba ni ba. Kuma ka sani mayatar da nake akan Rama hujja ce. Sannan ina so ka sani maƙinka ba shine abin tsoro ba, tunda ka san da shi. Rabuwa da masoyin da kuka shaƙu rana tsaka shine abin tsoro.
Shi so dangin mutuwa ne, shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa ne shi, dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Shi so dangin mutuwa so da yi mutuwa ne ci. So da.
Assalamu alaikum.
Inna sannunku ya haƙuri.
Alhamdulillah. Allah ya mata rahama, Allah ya jikanta, Allah ya sa ta huta.
Yanzu nan kana raye, yanzu nan zaka zama tarihi.
Allah ya mata rahama.
Amin.
Allah ya karɓi bakuncin.
Haka rayuwa take dama, sai kuka ji baran ma.
Ai ni wallahi inna abin ma har mamaki yake bani. Ɗazun nan fa muke magana da Ramma. Take ce mu Ladidi koya labarin su Idi da Rabi'u kwanan su 21. Ko a wani hali suke ciki, sai nake ce mata ke dai kawai ki musu fatan alheri. Amma wai inna kai. Allah sarki.
Ai dama dukkan mai rai mamaci ne. Shi kuma al'amarin Ubangiji haka yake.
To salati 10 da annabi. Ya Allah ka sada Ramma da annabi rahama. Ya Allah duk abin da za ka yi mana kai mana don annabi Muhammad. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Laji duk cika mana da.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Gode Allah ya ji karrama. Allah ya bar zumunci kuma. Amin ya Allah.
Ke, ƙawata? Lafiya ke ta dariya haka?
Ai dama ƙarshen alawa ƙasa. Kuma kin san komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Kin ga yanzu ya zama dole Rabe ya dawo gare ni ko yana so ko baya so.
Wannan ya zama dole shi kam. Ke dai kawai ki sha kurumin ki. To amma fa akwai yar matsala.
Me kike nufi? Kina nufin ba za ki tallafa min ba kenan?
A'a, ba haka nake nufi ba. Ai ke yanzu daga ban sai mai tsaron gida.
Me kike nufi?
Abin da nake nufi, wa iyaka, iya da kanka.
Ba za ki tallafa min ba kenan?
Ni ce jagaba wajen baki ƙarfin gwiwa.
Gaskiya ne maganar ki yar amana. Ina yin ki ƙawata.
Mun ƙarasa gida ko?
Haba Ladidi. Ya kamata ki zama jaruma. Kada ki sauka daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A yanzu kuka ba naki ba ne. Ki tuna fa mun rabu da Ramma lafiya, kuma mun sami yafiyar juna. Kuma yarinyar nan ta tafi da kalmar shahada, kalmar da kowane musulmi yake son ya zama ita ce kalma ta ƙarshe da ya zama ya furta a rayuwarsa. Ai sai mu mata fatan alkhairi. Ki haƙuri kin ji?
Ladidi fa tana da gaskiya. Kin san shi an ce sabo turken wawa ne. To amma babu komai tunda dai ta addu'a kuma makamin mumini ce, ko ba haka ba? Saboda haka yarinyar nan addu'a kawai take buƙata, kin ji, ba kuka ba. Allah ya gafarta mata.
To Ladidi, Kin dai ji abin da malam ya gaya miki ko? Haƙurin shine mafi a'ala, a yi haƙuri. Allah ya daɗe mu da haƙuri baki ɗaya, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Yi haƙuri kin ji?
Insha Allahu zan yi ƙoƙari in daina inna. Allah ya ji ƙarran ma.
Dan ba dubar rashi so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Shi so dangin mutuwa so da yi mutuwa ne ci, so da yi mutuwa ne shi.
Assalamu alaikum. Yanzu kai a wurin sallan ma sai kai gaba? Me ya haɗa bautar Allah da gaban mu? Me ya haɗa sallah da gaban mu? Ai ni a tunanina a wurin bautar Allah ba a gaba. Shi yasa na aje ta a gefe na zo mu jami'i domin mu samu lada gaba ɗaya.
Ai kai ba dan albarkacin musulunci ba. Da tun na fille maka kai wallahi. Domin yadda na tsane ka ko a lahira ba na ƙaunar haɗa fuska da kai. Kai dai Rabi.
To ai Idi, ni ke yi da nake maka a cikin zuciyata ta fi wacce kake mun. Kawai dannewa nake yi saboda ina kwaɗayin samun ladar jami'i.
Lada. Lada in har sai da kai zan same shi. Wallahi na haƙura. Ba sai lallai da kai zan samu lada ba. Na samu a wata taskar. Ga ayyukan lada na kala-kala.
Allah wadar naka ya lalace. Ka ji aikin jahilci. Kai ka san darajar girman lada kuwa kake faɗa haka? Ko da yake ba zan yi mamaki ba. Ka san abubuwa guda uku ba a gare su. Kuɗi, ilimi da nasaba duk ba a gare su. Na san ka, na san waye kai, sannan kuma na san asalinka.
Kai yaro bari. Baka fara sani na babban da haka gaba. Sai dai ka sani tukuna. Sai na gama cikawa zuciyata. Wallahi Rabi, ba dai ina gudun kar in kashe ka ya zama to kai ne mutum na farko da kabarinka zai fara makwabtar Ramma ta ɓangaren hannun dama ba. Da yanzu lahira za ta yi bako. Da wannan hannun nawa zan kashe ka.
Ai har kullum Idi ni ina gaya maka, dama shi so dangin mutuwa ne.
So dangin mutuwa ne ko?
Kwarai kuwa, so dangin mutuwa ne.
To za ka mutu.
Ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irin ka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai kasance ba sai da ɗaya.
Batirinmu ne yelo, kuma muke da buƙatar mai caji.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Ya isa!
Ina cikin wani hali ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi, looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law.
Yayi?
Dan Allah ni fa wallahi bai yi gaskiya ni ka ƙara.
Mun ƙara muke ɗaya.
Mu je mu kashe kanmu mota.
A'a, gaskiya ba zai yiwu.
Ya mai jikin? A mai jiki? A ya warke, ya dan fita, ya dan fita.
To rabin rai mutuwa kenan.
Mutuwa?
Mutuwa kenan.
Baby, bana so wannan kalmar ta sake fita daga cikin bakinka.
Ya jikin mama?
Ai magana yaron yake kira. To wani yaro kai ya dame ka, an ta nemo. Na san yadda zan yi da shi.
Ka san me yake faruwa kuwa? To akwai wani bakon haure da ya zo yankinka.
Ban gane me kike nufi ba.
Ni yaya abin da nake gani gaskiya anya ba sai mun canza asibiti ba?
Daman so nake ki gama wannan magana domin ni ma an sanar da ke abin da ya faru.
Kai, gaskiya na yadda mutane akwai gulma.
Ba gulma aka kawo min ba.
Yanzu yanzu ya shiga gida.
Faro. Wannan fa bishiya ce.
Ina ku je shi haka?